Wannan kenan. Ku duba wani siyaki na Qur'ani kuma da ya sake, la tudaru walidatun bi waladiha. Nan me ake nufi? Uwa, kada ka cutar da ita da ɗanta. Wannan ana magana ne idan an samu rabuwa. Ta yaya namiji zai cutar da uwa a wajen ɗanta a yayin da yaron nan radi ne, yana shan mama, sai aka ƙwace shi? Masha Allah, barakallahu fik. Ƙwace shi a wajen uwar, a hana ta ta shayar da shi, wannan cutarwa ne. Ku duba yadda Qur'ani yake magana, amma wasu banzaye su suna cewa wai suna nema wa mata yanci. Akwai wani yancin da ya wuce da Qur'ani yake nema miki yancinki? Ku duba irin bayanin da ya kar ka cutar da ita, ko ba haka ba ne? Wala mauludun lahu bi waladihi, haka ma ita ma kar ta cutar da uban. Ya ce mata ta shayar da yaron, ta ce ba za ta shayar da shi ba dan ta kuntata mishi, ɗauki ɗanka. Ku duba, daga soyayya ne fa aka koma ƙiyayyan nan. Duk wanda ya aure tsakanin shi da matarsa, ai soyayya ce ta haɗa su har aka samu wannan ɗan, soyayya ce ta kawo wannan ɗan, ko ba haka ba ne? Sai ga ƙiyayya ta zo kuma za a cutar da ɗan, ana cutar da uban ko a cutar da uwar. Sai Allah ya ce wa alal waris misli zalika. Man huwal waris? Na'am, shine yaron, ɗan kenan. Mumtaz jiddan. To a nan sai Allah ya ce wa in aradtum an tastardi'u, in kuna son ku shayar da shi, auladakum. Kun ga an ƙauna, in kuka lura a nan, an tastardi'u auladakum, sai zama istirda fi'ili ne ya ta'adda bi mafa'ulain, ya ta'adda bi mafa'ulain, yana ƙetarawa har mafa'ulai guda biyu. Amma kamar yadda wato malaman nahu suka faɗa, istighna'an li maf'ul li ihdal maf'ulaini, sai aka hazzafa maf'uli ɗaya, aka bar maf'uli guda ɗaya. Al istirda shine mai, shine dalabin rada'a, kaman zaka ce istinsar dalabin nasar, istifta dalabul fat, in kana nema a buɗe maka wani abu. Saboda haka wa kana min adatil arab an yaltamisu almaradi. Daga cikin al'adun Larabawa shine su nemi wace ce za ta shayar musu da ɗansu, wace ce za ta shayar musu da ɗansu. Almaradi jam'u murdi'a, jam'i ne na murdi'a, wace jam'u ala murdi'atin. Qala ta'ala wa harramna alaihi almaradi, an haramta mishi masu shayarwa duka. Waye? Annabi Musa alaihi salatu wassalam min qablu. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu, bima'ana yakfulunahu huna fa yarzuqunahu, wanda yake shi su ne za su shayar da shi, lakum wa hum lahu nasihun. Wal murdi wastarda, Imam Zamakhshari yana magana akan cewa manqulun ne min arda'a, yuqalu arda'atil mar'a as-sabiyya wastarda'atha as-sabiyya, fa fi muta'addiyan ila maf'ulaini, yana ita ta'addi zuwa ga maf'ulai guda biyu, amma yana maf'uli in ya zo da maf'ulai guda biyu, to maf'ulin na ƙarshe zai zo ne da harfin jarri, zai zo ne da harfi na jarri. Saboda haka, amma saboda istigna'i ba a yawan kawo wato maf'ulai guda biyu. Mawalidihim, wato su ne yaransu da suke haihuwa, fil bawadi, a ainihin mai ƙauyuka. Kalman badiya ai kaman ta zo a cikin Alƙur'ani ita ma, waja bikum min albadawi, cikin wace sura? Nan ɓangaren ba sa magana sosai, ina son cikin Yusuf, cikin suratu Yusuf, an zo da ku daga ainihin badawi, liyakuna anjaba, liyakuna anjab. Annajaba hiya zaka. Idan aka ɗauki yaro daga birni aka kai shi ƙauye, wannan yaron zai zama yana da zaka'i, yana da saurin fahimtan abu. Da ka faɗa abu, kafin ka gama rufe bakinka ya gama karance me kake so ka ce mishi. ‘Ya'yan ƙauye, amma kuma mu nan abin mamaki, wai in ɗan ƙauye ya shigo birni sai a dinga ganin shi kamar dolo, bayan shi ne yake ganin mutane dolaye, ko ba ka ba ne? Yanzu ba ‘yan ƙauyen ba ne suka tayar da hankali? Na daji ma, ba na ƙauye ba, na daji, ko ba ka ba ne? Na ƙungurmin daji.
Su suka tayar mana da hankali. Ba a canjawa, ba a wani canjawa. Idan ka ce zamani ya canja, yanzu 'yan birni sun fi 'yan ƙauye, sai mu ce to ai ba mu ga wannan zamanin ba. Domin a yanzu maganar da nake maka, 'yan ƙauye ne suke zuwa suke mana wayo, 'yan ƙauye ne suke sarrafa mu. A duk halin da ake ciki za ka samu ɗan ƙauye ya fi ɗan birni, ya fi shaja'a. Me shaja'a? Jarumtaka. Ya fi shi jarumtaka, baya razana ɗan ƙauye. In ɗan birni da an ɗauke wuta, an ka tura shi, ka ce je so maka abu a can, sai ce yana jin tsoro. Wuta kawai aka ɗauke, ɗan ƙauyen bai ma san wutar ba. Ƙauye zai shiga ya tafi, daga nan sai ya tashi ya tafi kawo da daddare, ko tocila ba zai riƙe a hannunsa ba. Eh, ya iya jure wahala, ya iya komai. Gashi nan muna zuwa aikin haji muna gani, sai ka samu fulatanin daji wanda malam ya bayyana kwanaki cewa ko gidan sama bai taba gani ba, bai taba shiga ba. Haka ne ƙwarai kuwa. Amma mun je Mina, mun je Mina da ni da tawaga. Wayannan suna kallon wurare, wannan ya ɗauki lambar rumfa, wannan ya ɗauki lambar rumfa. Wata bifulatana da ta zo sai ta cire gyalanta, sai ta yaga, sai ta sake yagawa, ta sake yagawa. Da aka zo daidai shiga wurin, sai ta kulla jikin wayan wuta da ake, wayan da ake sarkawa na wannan abin nan din, sai ta kulla wannan, ta sake zuwa gaba, sai ta kulla, ta sake zuwa, har aka je ɗakin da aka nuna musu, sai ta kulla a bakin ɗakin. Ana ta mata dariya, ha ha ha. Kun san zaman Mina na farko, idan aka zauna washe gari za ta fi ina? A'a, za ta fi Arfa. In an je Arfa za a kwana a Muzdalifa, haka ne ko? Kaga kun kwana guda cir. Sannan za a dawo Mina, za a yi jifa. Wani lokacin an yi jifa nan ana wucewa Maka, wani lokaci kuma mutane su dawo. To fa da muka dawo, kowa sai ya rasa ina ne shemarsa. Kawai ita dai da aka zo daidai wurin, sai ta je ta dinga duba, ta dinga duba, har ta ga wannan kullin, sai ta dinga bin kullin kawai ta shiga ta zama da abin ta. Wasu sai da suka kwana ba su kwana a shemarsu ba. Waye ya fi wayo, ɗan birni ko ɗan ƙauye? Ai Larabawa da kaga suna yin haka ba a banza suke yi ba. Da haka suka kai shi don ya zama cewa yana da zaka'i da jaudatul faham da saurin fahimta kuma gangariyan fahimta. Lil walad, ga shi yaro. Wa kanu yaquluna innal murabbi fil mudun yakunu kalil dhihin fatir al azima. Idan ka ɗauki ko a yanzu yanzu akwai masu hannu da shuni suna ɗauko masu reno ko suna ɗauko masu musu gyara a gida, masu aiki a gida. Da wanda za ka ɗauko ɗan ƙauye ko ‘yar ƙauye da wanda aka ɗauka ɗan birni, wanne ya fi aiki? Ɗan ƙauye fi aiki. Za ta maka aiki ba ƙuya, ba sata, ba wani abu, a gidan ma take ko a gidan yake. Amma ɗan birni yau ya ce maka abokin shi ya yi aure zai je tara shi angwanci, gobe ya ce maka suna da fati a wuri kaza, jibi ya ce maka za ka same shi bai da wani himma ta wajen gabatar da wannan abubuwan. Saboda haka suke ɗaukan yara a kai su. Ko masu kuɗi a nan yanzu ƙauye suke zuwa suke nemo yara su ɗauko shi. Akwai wanda ya ce min shi yana ɗauko yara su masa aiki, amma da sharaɗi, duk yaron da ya ɗauko ko yarinyar da ya ɗauko yana sa ta a makaranta, tana aikin tana zuwa makaranta. So lokacin da ya ga ta kai munzilin da za ta aurenta, shikenan sai kuma ya sallame ta, ya kuma mata kayan aure, ga kuma ta tashi da ilimin ta, wanda in a gida ne ba za ta yi wannan ilimin ba. Ta ci riba kenan. To ga zaka'i na ƙauye, ga kuma dukiya ta samu a birni. Faja'at niswa min Bani Sa'ad. Daka niswa jam'u nisa, kuma kalmar niswa ma ta zo a cikin Alƙur'ani ko a cikin wace sura? Nafsin suratu Yusuf. Surar Yusuf musamman Allah ya sauka da ita, ba duk annabawa ba wani wanda aka faɗi tarihin shi a dunkule, tarihin shi a dunkule aka sauke cap sai Yusuf alayhi salatu. Amma shawarar zaka ji an taba can, an taba can, an taba can, an taba. Ka duba kisar Annabi Musa tun daga suratul Baqara, ba za ka kare ta ba sai ka je suratul Fajr. Ko ina ana tabawa ana ta, amma ta Annabi Yusuf a dunkule aka kawo. Kuma idan mutum yana so ya wanke abin da ke zuciyar shi na jafa'in yan uwansa, ya san cewa babu komai, to ya karanci suratu Yusuf.
'Yan uwanka su maka jafa'i, su maka walakanci, su maka komai, in ka karanci suratul Yusuf, wallahi ka ce na yafe muku, ku tafi kawai, ba komai. Saboda duk wani ibra da izina tana cikin wannan. Niswa min Bani Sa'ad bin Bakar. To anan misa ai Sadiya ce ta zo ta nemi abin nan, amma sai aka ce ja'atin niswa min Bani Sa'ad bin Bakar ya talibna atfalan. To guda nawa ne suka zo kenan? Eh, Bani Sa'ad kabila ce, saboda haka suna da yawa. Suka taso, sukan taso daga ƙauyen su bazo zuwa birni, suna neman ina ne aka yi aihuwa domin a basu su shayar da wannan yaron da aka haifa ɗin, su shayar da shi. Idan suka shayar, sai a biya su. Hakan ya faru ne a wata shekara da ake kiran sanatul jadab a sanatul qahad. An samu fari a wannan shekara, shanunsu, tumakinsu da suke matsan nono suke tatsa su sha, ciyayin da dabbobin suke ci duk sun bushe. Don haka matan sai suka yi wato ganganko, suka shigo cikin gari suna nema. Babu wata wacce take neman wanda za ta rena face sai ta je gidansu Annabi sallallahu alaihi wasallama aka bata, amma ta ki karɓa. Da an ce musu cewa maraya ne, sai sha mu ba za mu ɗauki maraya ba, domin idan maraya ne, uwar yaushe za ta iya ɗaukar nauyin shi hatta ba mu abin da muke buƙata? To sai suka dinga gujewa, har ita Halimatu Sadiya ta gudu. Amma da Allah ya kaddara mata alkhairi, bayan ta gudu ta tafi, duk aka gama, har sai da aka zo wato taron matan suka haɗu za su koma gida, sai ta ga ita kaɗai ce bata samu wanda za ta shayar ba. Sai ta ce kuma bai kamata ba, ta ce wa mijinta Abu Kabsha, bai kamata in koma gida ba wani ba, bari in koma wajen marayan nan, ko shi kawai mu tafi da shi, Allah ya sa mana albarka a cikin shi. Saboda haka fakanar radil Mahmud, wato Mahmud shine wa kenan? Waye Mahmud? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sunayen shi al-Mahmud, Muhammadul Mahmud, min nasibi Halimati, Halima bintu Abi Dhu'aib as-Sa'diyya. Sai ya zama shine rabanta, domin ba ta yanda za ta yi, ta ba ta so ta koma kuma gida ba komai. Saboda haka ism zawjaha Abu Kabsha, sunan babanta kenan. Wa huwa alladhi kanat Quraishi wasu zawjaha Abu Kabsha, wa huwa alladhi kanat Quraish tansabu lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam hina ma yuriduna al-istihza'a bihi. Da haka Quraishawa in suna so su yi isgilanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na sunan mijinta. Me nace ne? A sunan mijinta Abu Kabsha. Don haka in suna so su yi isgilanci, sai su dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su dangana shi da babansa ba, sai su dangana, ai shi ma wannan din babansa ne, babansa ne shi Abu Kabsha, babansa ne, domin ya sha nonansa ai. Ka gani, bayan da za a yi auri matarsa, saboda uwarsa ce, matarsa uwar Annabi sallallahu alaihi ne. Saboda haka kuma nonon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan waye? Ruwan Abu Kabsha ne. Saboda haka nashi ne, don haka shi ma babansa ne. Amma su istihza'i suke, fa yaquluna haza bin Abi Kabsha yukallimu minas sama. Wai ku duba wannan yaron wanda yake dan Abu Kabsha, wai shine yake mana bayanin cewa ana masa wahayi daga sama. Duk Allah ya rasa wanda zai wa wahayi daga sama sai wannan marayan wanda bai bar ba bar mishi komai ba. Kullun su kiyasin mutane, kiyasin da suke yi shine Allah ba zai abu ba sai a gidan da yake akwai daula a cikin shi. Ba san cewa Allah wannan baiwa ce wanda ba a sayanta da kuɗi. Saboda haka wadarrat barakat, don haka baraka ta sauka wato ala ahli zalikal bait, aka samu wato albarka a gidan wannan Abu Kabsha din, alladhina arda'uhu muddatu wujudihi bainahum. Tun daga lokacin da tace ta sa hannu ta karɓe shi, abun mamaki, dabbobin da suka koro suka taho da su domin samu kala, su samu abincin da za su dinga ci a hanya, iya nata ɗin kawai sai suka fara samun ciyayi suna ci. Amma duk dabban da ba nata ba ne bai ga ciyawar ba.
Dabbobinta suka samu ciyawa suka fara ci. Jakin da ya ɗauko ta ya ci abinci ya ƙoshi. Saboda haka ya kai har ya kai yana gudu yana sauri, wanda lokacin da ake tahowa shine na ƙurya a baya can, domin yunwa ta riga ta abin nan mai ta galabaitar da shi. To amma yanzu gashi ya ƙoshi, da aka cap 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 ya wuce, shine a gaba. Abin yake ba su mamaki. Shayarwan dai shekara 4 ne. A nan waƙafa za mu yi. Khilal zahabi ummihi Halimatu Sadiya zaharat irhasat. Me ya muke kira irhasat? A farkon darasin mun yi magana akan waɗannan abubuwa kamar guda biyar. Akwai irhas, akwai kuma mu'jiza, akwai karama, akwai mu'awana, akwai ihana. Me irhas? Irhas ba harsashe ba ne. Irhasat a harshen kasan kowane ɓangaren ilimi, abin da larabci ya gagari kowane ɓangaren ilimi yana da istilahat ɗin shi. Malaman tarihi suna da nasu istilahat ɗin. Idan suka ce irhasat, shine abubuwan da suka keta al'ada ga annabin da ake so a turo shi amma bai zama annabi ba. Wato duk wani abu da zai wanda yake al'ada ba za ta yarda da wannan abun ba. Kharqul ada ne. To amma su in sun ce kharqul ada, ai sun fito ɓaro-ɓaro. Baka ga malaman hadisi ba? Yace haza hadisin maudu. Idan malamin luga ya zo fasara ya ce wannan hadisin ajiyayye ne. Abin da zai fasara maka don maudu abin da aka ajiye shi kenan. Ko ba ka ba ne? Suna da istilahi da suke amfani da shi wanda in ba wanda ya karanci wannan istilahin ba. Yanzu zaka je wajen likita, kayi boko kayi komai, sai rubuta maka magunguna. Ka kalla ka kalla ka rasa me aka ce. Amma sai aka kai wa yarinya yarka jikarka ta yi nasu, da ta karɓi takardan sai ta ce to kaza za ka sha shi, to kaza ne, kaza za ka sha shi kaza. Domin me? Language ɗin da ya magana da shi ba bokonka ba ne kai. Kowa da irin harshen shi. Saboda haka fuqaha'u idan suna magana a birnin fiqihu, saboda haka malamin da ba malamin fiqihu ba zai gane yaren da suke magana da shi ba. Malamin tarihi idan yana magana, yaren da yake magana da shi in ba malamin tarihi ba, ba za ka san me yake cewa ba. Malamin hadisi idan yana magana, in ba ka karanci yaren da yake ba, to shi ma ba ka fahimci ina ya dosa ba. Balantana uwa uba kuma malaman luga, malaman tafsiri. Shi sa dukkan kalma idan ka ganta, in ka ce za ka koma kamus don ka ga me ma'ananta, za ta baka ma'ana ne na harshe, amma ba za ta baka ma'ana na istilahin wannan ilimin da ake magana a kai ba. Yanzu malaman tajwidi, malaman Qur'ani, in suna magana da harshen Qur'ani ba ka fahimce su ba. Tajwidi, in suna maganan tajwidi ka'idojin shi, sai wanda ya karanci wannan yaren shine zai gane. Amma abin mamaki kawai, abin bakin ciki kuma, duk an tattara wannan kowane ɓangaren ilimi sun yadda akwai takassus a ciki, amma banda musulunci, banda fatawa. Kowa zai ce yana da bakin da zai fatawa, wanda kuskure ne. Yau in lauyoyi suna taro, wallahi dukkan injiniyoyi ba su shiga cikin taron ba. Injiniyoyi suna taro, in suna taro, likitoci ba su shiga wajen taron su tsoma musu baki akan abin da ake ba. Amma saboda wane musulmi ne, wane musulmi ne, ya an yadda kowa musulmi ne, kuma kowa yana da ilimin addini daidai gwargwado. Amma wanda ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya, shi kuma ilimin yake wa hidima addinin, to shi kuma ku bashi shi kuma ya amsa fatawa. Fatawar da ta shafi wannan ku ƙyale shi ne zai amsa ta. Amma yanzu kowa sai ya shiga intanet, sai kowa ya shiga cikin Facebook, kowa ya shiga intanet ɗin nan fa wani ne ya zuba. Za ka samu Bayahude ya karanci musulunci, ko ba ka ba ne? Sai je ya buɗe website ya muku, ya zuba maka larabci, ya kawo maka ayoyin Qur'ani, ya kawo maka abubuwan da ka sani, kai ta bi ka bi a cikin kankani, sai ya sa maka abin da baka sani ba, kuma wannan abin shine hallaka. Kai baka sani ba, ka zo ka karanta, ya wuce murul kiram, ka wuce shi, ya shiga cikin kwakwalwarka, ka ya halakar da kai, ya ci riba. Kuma za ka zo kai ta jayayya da malaman da su sun sha sun tambatse rayuwarsu gaba ɗaya kan abin da yake.
Aka zo kana mayar musu da martani a kai. Wajibi ne mu kiyaye da irin waɗannan abubuwan. A ina muka tsaya? Muka ce irhasat muka tsaya ko? Muka ce abin da ya faru akwai irhasat. Ajiba dallat ala barakati wa inayati Allah subhanahu wa ta'ala lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hifzihi lahu. Fa fi hadisin tawil, akwai wani hadisi mai tsayi da Halimatu Sadiya ta rawaito shi, a cikin ta ce bi mujarrad hululur radi alaiha darrata daiha, tana karɓan yaron da ta dawo. A lokacin da ta zo akwai yaro da take renan shi, shi ma ta karɓo shi, amma yaron kullum kuka yake, yana cikin jin yunwa, nonanta ya motse. Saboda me? Saboda akwai maja'a, akwai yunwa. Dabbobin da za su ci abubuwan ciyayi babu su, su ma dirɗinsu, hantsansu ta motse, babu komai, ba ko an tatsa babu nono. Tana karɓan yaron nan tana runguman shi, shikenan sai mamanta ya cika da ruwa, nono ya cika sosai. Ta ce ta samu wannan nonon ya cika laban, fartawa minhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya fara sha ya ƙoshi. In ce sharibtul ma'a hattar tawaitu, na sha ruwa, na sha ruwa har sai da na sha na menene yake ca na yi gyatsa. Saboda haka a nan ya sha ya ƙoshi. Wabna alladhi kanat tahmiluhu ma'ahu, tare da yaron da ma'aha, yaron ta ɗauko wanda take ɗaukan shi tare da shi, an kana yabki min ju'i li jafafi sadaiha, wanda ya kasance da yana kuka saboda ainihin bushewan nonanta. Wamtala rahilataha bil laban, abun hawanta shi ma sai hantsansa ya cika da nono take a wannan lokaci. Ba da an kana ya bisan fashaba'at minha wa zawjaha, ita ta sha, ta iba ta sha daga cikin nonon dabbobinta, mijinta shi ma ya sha. Wa adhatir rahila nashda qawiyya tasiru fi muqaddimatir rakab, dabbar ta zama tana tafiya da ƙarfi, tana wuce shauran, tana keta shauran ƴan uwanta, tana wucewa. Albarka ya zo, gashi kuma da shauran sun ki, yanzu suka fara cizon yatsa, ya me yake faruwa ne? Domin abin da yake faruwa ya wuce hankali. Ba da an kanar ajiza min qablu tasiru fi mu'akhirati rukuban, wa haythu hallat al-agnam halimat tajidu mar'a khisban bainama baqiyat al-agnam al-ukhra la tajidu shay'a. Duk inda aka je aka ce a zauna dan huta, to dabbobin Halimatu Sadiya da sun dan kauce gefe ya su ga ciyayi kawai su je su ta ci, a yayin da shauran dabbobin ba sa ganin wannan ciyayin, ba sa ci. Kar ku manta lokacin da aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiyar shi na farko da aka tafi da shi ƙasar Sham, ka san suna tafiya, in aka je gindin bishiya shi baya sauri, baya gaggawa wai ya riga dan uwan shi. Da an je duk shauran mutane ya samu bishiyoyi masu inuwa sai su zauna a ciki. A yayin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rasa bishiyar da zai je ya zauna, sai bishiyar da ta zama ba ganye a cikinta. Duk bishiyar da ya je ya zauna a gindinta yanzu nan sai ganye ya taho sai ta masa inuwa. Idan yana tafiya ana ƙwalla rana sai girgije ya zo ta dai kanshi yana masa inuwa. Tun fa lokacin bai zama annabi ba. Wannan duka ake abubuwa ne da suka keta al'ada, wanda ya kamata Ƙuraishawa da ya ce musu ni annabi ne su ce dukkanmu mun yi imani, saboda tun yana ƙarami sun ga abubuwa na mamaki, ko ba ka bane? Tun daga wurin ƙuri'an babansa ma na kar a yanka babansa, ai daga nan sun ya kamata su sallama. Ga aihuwarsa da aka yi. Imam Suhaili ya haikato yadda aka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sadiya ta Halimatu Sadiya ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin shi. Imam Suhaili shi ma ya ciro ne a cikin tarihin wato Ibn Hisham, ya hazzaba shi. Saboda haka Yana cewa daga cikin al'adar Larabawa shine su shayar da yaransu, ‘ya'yansu, su kai su ƙauyuka, su nesanta su daga me? Daga ainihin wato birni. Yana daga cikin hikima da ke cikin wannan, su nesanta 'ya'yansu daga birni saboda cututtukan da ke cikin birni. Yaro ƙanƙani ba zai shafi da wannan cututtuka ba. Wa ragabatin fi taqwiyati madha ajsadihim, kuma suna kwaɗayin gaɓɓon yaran su zama sun yi ƙarfi, domin yaran ƙauye za su ta guje-guje da tsalle-tsalle da hawa duwatsu da shauransu. Barin gaya muku wata kisa. Ina ƙanƙani an kai ni wani ƙauye, daga Saminaka ake ɗaukan hanyar ƙauyen, ana kiran sunan ƙauyen Ƙyola. Ban sani ba ko cikin ƙasar Bauchi ne ko cikin ƙasar Zaria ne, ba zan iya tunawa ba dai. Aka kai mu muna ƙanana, bayan an mana kaciya sai aka kai mu muka je, sai aka ce za a je farauta. Ni kaɗai ne ɗan birni a ciki. Muka je farautan, aka je aka samu zuma, aka sha zuman, aka sha, kowa ana ta faɗa, sai aka zo aka samun zuman a hannu. Ni ina tsaye ina kallo, sai aka zo aka zuba min zuma a hannu. To ka san zuma a yanzu aka ebe ta aka sha ta, kuma ka san dole da samu tana mai akwai datti datti a cikinta. Wai sai na zauna ina kallon wannan datti dattin, ina so ya zan yi in cicire wannan. Sai wani yaro ya zo ya kama hannuna ya murɗe, ya lashe, ya lashe, ya lashe, ya shanye zuman tatas, sai banni da hannuna kuma da kawai sai ya wunsa a hannuna. Wannan ya nuna maka cewa ɗan ƙauye yana da jarumtaka, kuma abin da zai yi ɗan birni ba zai yi shi ba. Ni dai in aka zo wajen ƙwallo to ni ne star a lokacin, amma an je ƙauye wallahi ba abin da aka iya yi. Haka ne aka je cin auduga, haka aka bani abin nan, ban san yadda ake ba, kawai na tashi na ebo ta da ɓawonta kawai yanzu ba, na tara da yawa, naga kowanne nashi ɗan kaɗan. Da aka zo aka ce ai wannan naka ba zai amfani ba, duk ta lalace, ba abin da ya yi da shi. Saboda me? Saboda cin auduga akwai yadda ake ɓarewa, ake cire ainihin kwansan audugan a batta a ciki, shi a cire audugan a saka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ala kulli halin mun ma zo ƙarshe. So a nan bari in ƙarasa mana ɗan kaɗan kafin dama wuta ne? A shaura shaura kaɗan ne dama. Daga ciki, a ba kuma zai riƙe kawai. Daga ciki ya ce suna shayar da su domin su samu ƙarfin jiki ko? Wa ta'awidan wa tarbiyatan lahum alal i'timad ala nafs. Sannan kuma su dogara da kansu. Ba sa tsayawa wani ya kawo musu wani abu. Munzu sigarihim, tun suna ƙanana. Ba'idan an dalilil ummahat, suna nesanta ‘ya'yansu daga shagwabantarwa na uwaye, shagwabantarwa na uwaye, wal jaddat da kakanni, wal aqarib da ‘yan uwa. Ka san haifi yaro ƙarami, kowa san shi yake yi. Wa taqwiyatan li alsinatihim, sannan kuma harshen su zai zama gangariya. Da haka yanzu in kana so ka ji tantagariyar Hausa wacce babu shakudadde ne a cikin ta, tafi ƙauye. Lokacin muna NCE a Kano, da yake na ɗauki Hausa a matsayin subsidiary, wallahi ƙauyukan Kano nake shiga in samu mata suna daka suna waƙa. To a lokacin zaka dinga jin karin magana da kalmomi na Hausa ana rubutawa da shauransu. To yanzu da ba a wannan, da aka wuce wannan sai aka sako mana irin su Uwar Gulma, irin su Jatau na Kyallu. Amma yara ma yanzu duk ba sa karantawa. Kuma ko malamai ya kamata su dinga karantawa waƙoƙin nan irin su na Aliyu Na Mangi, irin su Ma'azu Haɗeja. Malami mai tafsiri, mai wa'azi ya kamata ya sa su a gaba. Amma yanzu da za ga malami yana karanta irin shashashin yaran nan, shekaru malami kuma ya koma yana karanta wannan waƙen. Ai shine zai baka zalaƙa na harshe, kalmomi da zaka dinga fassarawa, ka san kowace kalma. Yanzu mu muka zo muna fa tafsiri, ya kai dai mu dinga kame kame muna haɗa kaza da kaza. Amma malamin ƙauye fa ko kuma malamin zaure, ba kalman da zaka kawo bai gaya maka ita ba. In ka ɓata sai ya ce maka gyara, ba haka take ba. Amma ba zai iya maka larabci na minti 10 ba.
Wannan kuma zai maka awa guda yana Larabci amma bai san komai ba. Saboda haka abun kunya ne Balarabe ya zo ya yi kuskure a Larabci. Daga wayannan su ne dalilin da ya sa Imam Suhaili ya rawaito cewa wannan suna da cikin hikimomi da ake sanyawa. Saboda haka darasinmu na gaba za mu tashi akan ina ne? Hadisatu shaqqu sadar. Abinda nake so, wane ne yake da littafi wanda ba anan ake bashi bai daga hannun shi? Wanda yake da littafi wanda ba anan ake bashi ba, ba na waƙaf na masallaci ake bashi ba, daga ɗaya kenan, biyu, uku, hudu, masha Allah. To abin da ake yi kafin mu zo karatun, ku karanta darasi na gaba, ku sami input, ku sami abin da za a ƙara. Bayan ka karanta shi, ka wasa'a. Idan aka zo ni abin da na bari, sai ka ce kana da ƙari, sai 'yan uwanmu su amfana. Haka ne, wannan shine ilimi. In kana da wani abu da ka samo shi, ko kuma wata ruwaya da ni na kawo hankali na bai kai kanta ba, kai ka karanta an ce wannan ruwayan bai inganta ba, malaman tarihi sun tantance, sun tabbatar wannan ruwaya shirme ce. Don akwai Isra'iliya da yake shigowa a tafsiri ma aka samu, barantana tarihi. Tarihi ba duk mutumin da ya ga dama zai zauna ya rubuta abin da ran shi yake so ne, shikenan kawai. Idan wannan mutum ya mun, sai rubuta in fifita shi fiye da kowa. In wancan ina jin haushin shi, sai in ki faɗan wasu alheri da yake tare da shi, sai in faɗi sharrin da yake tare da shi kawai. So kamata ya mu tantance tarihi, ya zama duk tarihin da zamu gama in zamu wa 'ya'yanmu, mu zama cewa mun samu fa'ida. Larabawa suna kai 'ya'yansu ƙauye don kasu zama shagwababbu. Ga wannan Hisham yana gabanku. A 2013 na tafi jinya asibiti, shi na ɗauka ya raka ni, muka tafi Indiya da shi. Amma na fahimci uwarsa tana so ta lalata shi, ta shagwabar da shi. Sai na ce, ya na lallaba, na ce bani mu ya je raka ni. Yana raka ni da muka je Masar, sai na kalkata akala, sai na tafi da shi Sudan. Muna zuwa Sudan, sai na zubar da shi a wurin, sai ni na dawo gida ni kadai. Yanzu gashi ya gama yana NYSC. Wataƙila da yana nan sai dai ta shagwaba shi, a samu mota ya zo ya ɗauki mota. Duk motoci na yanzu da sun lalace, a ɗauka a lalata muna ba da ma kai magana. Kai magana ce, to kana so, to motar wa zai je ya ɗauka? Ka tsiyar mata yanzu nan dama mai hankali shi suke rinjaya. La'im shine yake cin nasara akan mata. Allah ya sauka. So za mu tsaya a nan gurin, in Allah ya yarda sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan ya rubuto ne ya ce da Allah yana roƙo a buɗe musu website na group ɗin wannan karatu da malam yake karantarwa halin da ake ciki yanzu. Da haka in an samu bi izinin da aka buɗe wannan WhatsApp ɗin, insha Allah za ku samu bi izinin Allah ta'ala. Akwai wannan aiki da limai ya magana ranar Juma'a na gada da ake yi. Waɗansu sun je sun bata, kuma aka zo aka samu liman ya ce to za a yi musu addu'a ta lalacewa ba. To yanzu an gyara. Yanzu kuma wani ya ce in dai an yi ne don a hana su su hau da mashin, in Allah da sai sun rusa wannan abu. To don haka muna abin nan ɗin kira da iyaye. Ɗaya daga cikin yara an ce yanzu nan da nake magana gidansu ana ji, muna kira ga iyaye su yi mai magana don kada a kama shi kuma a yi wannan, kuma sannan daga baya a ce a yi shugabannin masallaci ba su kyauta ba. Da haka ana yi ne ba don komai ba saboda a gudu tare a tsira tare. Mutanen da suke hawa kan gada nan, duk wanda yake bi yake gani, kana cikin tafiya mai mashin zai buge ka, mai keke napep yana hawa, ba wanda bai hawa, kuma gadar tana buɗewa. Kuma mu iya tunawa tun da aka zo, bawan Allah da ya zo ya gina wannan gada, sai da aka ɗauke tun daga Lagos ya zo ya gina. Komai ta wannan da na ayi ta kururuwa nan, malam ya yi ta magana, ya yi ta magana, don Allah a taimaka, sai da wanda ya rabe ya zo ya mana. Tun an lalata ya zamu. Da haka don Allah da girma Allah iyaye su kiyaye. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.